Kwankwaso babana ne, kuma har gobe ni a Kwankwasiyya ba korata aka yi ba, kalaman jarumin Kannywood wato Mustapha Naburaska. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan bidiyo da za mu kawo maka, za ka ji wato jarumi Naburaska inda yake zantawa da manema labarai kan wato yiwuwar dawowarsa Kwankwasiyya da kuma yadda ya bayyana farin cikinsa na lashe zaɓe da Abba Kabir Yusuf Gida-Gida ya yi a kan wato Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Idan har ba ku manta ba dai, da jarumi Naburaska ɗan Kwankwasiyya ne, amma yanayi da ya janyo haka ya sa ya bar Kwankwasiyya har ya koma tsagin Gandujiya. Daga baya ne dai a gwamnatin Ganduje aka ba shi SA farfaganda, har aka jiyo shi a wani bidiyo yana wasu kalamai na daban. Kai dai mai kallo da sauraron mu, ka kasance da wannan bidiyo da za mu kawo maka har ƙarshe, yadda za ta kaya ko kuma yadda ta kaya na Briska da ɗan jaridu kan yiwuwar dawowarsa Kwankwasiyya da kuma akasin haka.
A matsayina na ɗan jihar Kano, dole in yi godiya ga Allah subhanahu wataala domin wannan nasara ta al'ummar jihar Kano ce da ma kewaye baki ɗaya. Shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ni uba yake a gurina, kuma ba kora ta yi ba. Ganduje da ya bani wannan aiki na special advisor ya shiga tarihin rayuwata na har duniya ta a to dama ni ai ma'aikacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne, kuma Abdullahi Umar Ganduje ya gama, an yi sabon zaɓe, yanzu sabuwar gwamnati za a kafa.
To yanzu
To kai yanzu shikenan sai wani ya ɗauki sirrin wani ya je ya kai wani, haka ake, an taɓa yi a duniya sirrin wani ba. Duk mutumin da bai iya riƙe sirrin wani ba, to ba zai iya mamaki daga nan zuwa 'yan awanni ma kaga hulata ta ci gaba da rinewa har zuwa jar hula. Ina ta shawarwari, akwai yiwuwar ina iya ajiyewa, ina kuma iya karasawa. Wato dutsen kura ba rashin aƙida ba ne ba, ba kuma aƙida ba ne ba. Akwai abin da in ya zo dole sai ka karɓe shi, dole sai ka karɓa. Idan Allah ya sani, masu sauraro ko 'yan Kwankwasiya, duk ɗan Kwankwasiya da ka sani a jihar Kano ko a Najeriya zai ce ma Mustapha Naburaska bai taɓa cin mutuncin Kwankwasiya ba, bai taɓa faɗa wata kalma mara daɗi.
Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Har ila yau kuma, kai dai ka kasance da wannan tasha tamu mai albarka a koda yaushe domin samun labarai lungu da saƙo na cikin ƙasar nan da ma wajen Najeriya. Kuma labarai da za mu dinga kawo muku sun kasance sahihai kuma ingantattu, domin mu ba ma ba da labarin shafcin gizo. Sannan kuma har ila yau muna godiya sosai da yadda kuke turo mana da saƙonnin wato fatan alkhairi da kuma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu. Muna godiya sosai. Allah ya bar mu tare da ku, kuma mu hakan nasara ce gare mu. Mun gode, bisalam.